Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Dan Allah malam, mata ce ta yi aure sai ba zama mijin sana'arsa sata ne ko sai da kayan sata, har ma 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sukan kama shi, sannan baya sallah baya azumi. Ta tafi gidansu sai aka yi musu sulhu, aka rubuta takarda kan cewa zai nemi sana'ar yi ya kuma dinga sallah da sauran farillai. Ta koma amma abin bai gyaru ba. Shin ya halatta ta nemi saki? Ba 'ya'ya a tsakaninsu. Na gode. Wato sharaɗin zaman aure, zamantakewar aure, shine za a iya tsayar da hukuncin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce in zanna an yuqima hududallah, idan suka san cewar suka sakankance cewa za su tsayar da wato a iyakokin Allah. Saboda haka sharaɗin zama a cikin rayuwar aure a san cewa za a tsayar da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala kuma ya ce wala ta'dhuluhunna an ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wato Allah ta'ala ya hana mutum a ce za a ƙwace abin da aka bama mace na sadaki sai idan dai sun zo da alfasha bayyananna. Wato in ta zo da alfasha bayyananna to ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita ba. To haka zalika miji idan ya zamanto cewar yana zaune a cikin alfasha bayyananna, musamman kasancewar baya sallah baya azumi. Wannan rashin sallah da rashin azumi ai barin addini ne. A wajen waɗansu malamai mutumin da baya sallah da shi da kafiri duk ɗaya ne, kamar yadda yake a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Saboda haka wannan, sannan kuma ga ciyar da ita daga haram da yake, tunda sana'arsa sata ce da sayar da kayan sata. To amma ba za a gaggauta barinsu ba, yadda aka yi musu sulhu ya ɗauki alkawarin cewa zai samu sana'ar yi, sannan kuma zai rinka sallah da azumi. Wannan ya yi daidai wannan sulhu da aka yi musu. To amma da ya zamanto ya warware ya koma akan wannan sulhu, to lallai ta tsaya ta nemi a san yadda wato za a yi idan dai har wato ba zai shiryu ba, to a rabuwa ita ce ta ayyana, ba wai tafi alheri ba, ita ce ta ayyana, dole ya rabu da dole a raba auren nan, don saboda ci gaba da zama da shi halaka ne gare ta. Kuma musamman ba su yi zurriya ba, ba su haɗa zurriya ba, a wannan shine sai ta nemi mafita ta hanyar ta kai maganar wajen waliyanta, idan kuma ya gagara sai ta kai wajen wato sai ta kai wajen, sai ta kai kotu ko gaban fadar sarki domin a shiga cikin magana.